Alhamdulillah, dukkan godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ya ƙara tabbata bisa fiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa. Baya kan uwa musulmi, mu sani hakika Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'abocin hikima cikakkiya, hikima a cikin halittarsa kuma haka nan hikima a cikin shari'arsa. Allah subhanahu wa ta'ala yana zaɓa abin da ya so ya fifita shi, ya darajanta shi, ya ɗaukaka shi, sawa'un wannan na lokaci ne ko na guri ne ko na mutane ne. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a littafinsa mai tsarki, yana cewa Ubangijinka yana halitta abin da ya so sannan kuma yana zaɓa abin da ya so. Ɗan uwa musulmi, mu sani cewa na ɗaya daga cikin abubuwan da za su shiga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ya kuma fifita su akan ‘yan uwansu shine wannan wata da muke ciki na Sha'ban. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama wannan wata, ya ɗaukaka shi. Hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo da yawa, sun yi bayani akan falala na wannan wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci mafi yawan kwanaki na wannan wata, sannan kuma ya yi bayani akan rafkanan mutane da shagaltar mutane a dangane da abubuwan alkhairi a cikin wannan wata. Wannan rafkanar da mutane suke yi shine ya bayu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita ibada ta yin azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma sunna al-Imam Nasa'i daga Usama ibn Zaid, Allah ya kara masa yadda. Usama yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'aban. Sai nake tambayarsa nake cewa ina ganin kana yawaita yin azumi a cikin wannan wata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba shi labari, yake gaya masa dalilin yawaita yin azuminsa a cikinsa, yake cewa wannan wata na Sha'aban shine watan da yawa daga cikin mutane suke rafkana, saboda wata ne da ya faɗo tsakanin watanni guda biyu masu girma, wata na Rajab da kuma wata na Ramadan, wanda shine ya bayu zuwa ga nake yawaita azumi a ciki. Sannan kuma wata ne wanda ake tattara ayyukan bayi na shekara sai a ɗaga su zuwa ga Ubangijin talikai. To ina so a ɗaga aiki na ina cikin halin yin azumi. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumi saboda waɗannan dalilai da ya ambata. Dalili na ɗaya shine rafkanan mutane da suke yi a cikin wannan wata. Na biyu kuma shine ana ɗaga ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so duk lokacin da za a ɗaga aikinsa, za a tattara littafinsa na ayyukan da ya gudana a shekara, ya kasance an sanya azumi a cikin aikin ƙarshe da yi. To wannan hadisi idan mun kalle shi zai samu ɗan tsaya kamar gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta ɗaya shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da na cewa mutane suna rafkana a cikin wannan wata. Wannan shine dalili babba, shine jigo na kan gaba wanda ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake dagewa da yin ibada da kuma ayyuka na gari a cikin wannan wata na Sha'aban. Kasantuwar mutane suna rafkana ga barin yin ayyukan alkhairi, to shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kasance yana shagaltuwa ne a wannan wata na Ramadan. Mutane suna barin ayyukan alkhairi domin suna tsammani suna kuma jira har sai wata na Ramadan ya zo, sannan sai su aikata ayyuka kyawawa, sannan sai su ta sadaka, sannan sai su qiyamul laili, sannan sai su azumi. To shi kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rafkana ba a cikin wannan wata, a cikinsa yana yawaita yin azumi, sannan kuma yana yawaita yin ayyuka na alkhairi. Wanda wannan abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yi wata ka'ida ce sananniya da malamai suka tafi a kanta, kan cewa aiki yana soyuwa, yana zamantowa mafifici, mafi girma, mafi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idan ya kasance mutum ya aikata shi a lokacin da mutane suke rafkanuwa, a lokacin da dukkanin mutane suka ƙaurace wa yin ibada, dukkanin mutane sun ƙaurace wa aikin alkhairi. To idan kai bawa kai aiki a wannan lokaci, to wannan aiki aiki ne da zai kasance mafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi sa shi ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin wannan aiki na gari. Yan uwa musulmi, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaka wannan ƙa'ida a cikin hadisai masu yawa da suka zo daga gare shi. Daga cikin irin hadisan da suka zo akan wannan babi, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yi mana bayani kan falala na qiyamul laili a cikin tsakiyar dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi ya kuma inganta, yake cewa babu lokacin da bawa yake Kusa da Ubangijinsa, ya zamanto mafi kusa zuwa ga mahaliccinsa sama da tsakiyar dare. A wannan lokaci yana da kyau bawa ya kasance ya yawaita yin sallah, ya yawaita yin ibada da istighfari zuwa ga mahaliccinsa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda a cikin ku ya samu dama, to kada ya rafkana daga yin sallar dare, domin a lokacin ne bawa yake kusa zuwa ga mahaliccinsa. Daga cikin wannan ma'ana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nufaci ya jirkinta lokacin sallar isha har sai ya kai ta zuwa tsakiyar dare, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin wani dare ya jirkinta sallar isha har sai da ɗaya bisa ukun dare ya kasance ya shuɗe. Da Annabi ya fito ita da sahabbansa suna yin wannan sallar, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake gaya musu cewa hakika ku kuna jiran wannan sallar wadda a duk duniya babu wani mai addini da yake jiranta idan ba ku ba. Yake cewa ba da ban kada in tsananta muku ba, da na sanya wannan lokaci ya kasance shine lokaci na sallar isha. Dan uwa musulmi, mu sani cewa wannan rafkana da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya guje ta a wannan wata abu ne, bala'i ne, musiba ce wadda kusan mafi yawan mu ta same mu, wadda kuma ita rafkana aba ce wadda yake wajibi ga dukkanin musulmi ya kasance ya guje ta. Idan ka ɗauki rayuwarmu, za ka ga marafkana ga barin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ɗauki rayuwarmu, za ka ga marafkana ga barin ayyuka na gari waɗanda za su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na idan ka ɗauki rayuwarmu, za ka ga mun manta da batu na mutuwa, cewa akwai wata rana da mutuwa za ta ta ɗauke mu. Haka na idan ka ɗauki rayuwarmu, za ka ga mun manta da batu na cewa akwai ranar da kowanne a cikinmu zai tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala domin ya masa hisabi. Haka na idan ka ɗauki rayuwarmu, mun manta da cewa akwai wata rana ta wai hisabi, akwai wata rana ta ranar da mutum zai tsinci kansa ko a aljanna ko a wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Dukkanin waɗannan nau'ika ne na rafkana da sakaci da mukan tsinci kanmu a cikinsa. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ita wannan rafkana ya hane mu gayinta. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa mu kasance cikin masu ambatansa da yawa, mu ambace shi sawa'un a lokacin muna zaune ko lokacin muna tsaye, ko kuma mu ambace shi sawa'un muna masu ɗan ɗaga murya kaɗan ko muna masu ƙasa da muryarmu. Amma Allah ya ce kada ka kasance ka afka cikin rafkanannu, ka afka cikin gafalallu waɗanda ba sa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa tare da ita wannan rafkana ne mutum yake tsintar kansa a cikin son zuciya. Tare da wannan rafkana ne mutum yake tsintar kansa a bisa hanya ta kaucewa hanyar shari'a. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya hane mu gabi rafkana, ya hane mu gabin mutanen waɗanda suke rafkanannu. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kunnuwa domin mu ji magana, domin mu ji wa'azi. Hakanan ya azurta mu da idanu domin mu gane wa kanmu gaskiya. Hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da zukata domin mu fahimci addini sannan mu aiki da shi. Amma kuma waɗannan abubuwa dukkaninsu suna kasancewa masu amfani ne a lokacin da bawa ya sanya su a guraren da suka dace. Suna kasancewa masu amfani ne a lokacin da bawa ya kasance akan hanya madaidaiciya. Amma duk sanda ya kasance bawa ya ƙauracewa hanya madaidaiciya, to babu shakka waɗannan abubuwa ba za su yi masa amfani ba. To wannan duk yana ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam kan cewa lokaci ne wanda mutane suke rafkana ga barin ayyuka na gari. Ɓangare na biyu cikin hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina yawaita azumi a ciki saboda a ɗaga ayyuka na, a ɗaga fayil ɗina, alhali ƙarshen aikin shine yin azumi. To wannan shi ma akwai hadisai da yawa da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi bayani kan irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki azumi da mahimmanci a waɗannan kwanaki. Hadisi ya zo daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, take cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita yin azumi ba sama da yadda yake yawaita yin azumi a cikin wata na Sha'ban. Wato in dai ka cire wata na Ramadan, babu wani wata da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yawaita azumtarsa sama da wannan wata da muke ciki na watan Sha'ban. Haka nan hadisi ya zo na Nana Ummu Salama, Allah ya kara mata yadda.
Take cewa ban taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumta wasu watanni ba kamar yadda na gan shi yana azumta tsakanin watan Sha'aban zuwa wata na Ramadan. A wata ruwayan ma take cewa yana azumtan mafi yawan kwanaki na Sha'aban. Haka nan Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito da gare shi, shi ma ya faɗa kan cewa mafi soyuwa azumi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shine azumi a cikin wata na Sha'aban. Dan uwa musulmi, mu sani cewa shi wannan ibada ta azumi, ita wannan ibada ta azumi ibada ce wacce take mafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ce wacce take kusantar da bawa zuwa ga mahaliccinsa. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar yin azumi a cikin hadisai masu yawan gaske. Na ɗaya daga ciki hadisin da Abu Hurairah ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa shi azumi garkuwa ne, kariya ne cikakkiya daga wuta ga dukkanin wanda yake yin sa. Hakanan Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika azumi da kuma Alkur'ani za su yi ceto a ranar alkiyama. Azumi zai zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala ice, ya Ubangiji, bawan kawa ne, na hana shi ya ci abinci, na hana shi ya je zuwa ga sha'awarsa, ya Ubangiji ka bani dama na cece shi. Hakanan shi ma Alkur'ani zai zo ya ce, ya Ubangiji, bawan kawa ne, na hana shi yin bacci, ya kwana yana karanta ni, ina so ka bani dama na cece shi. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba wa azumi dama, hakanan zai ba Alkur'ani dama domin su ceci bayi. Wannan hadisi Imam Ahmad ne ya rawaito shi. Hakanan Abu Umama al-Bahili, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda al-Imam Nasa'i ya rawaito daga gare shi, ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ya ma'aikin Allah, kai mun umarni akan wani aiki da zan aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, ne maka umarni da ka dinga yin azumi, domin ku babu wani abu daidai da azumi, babu wata ibada da take daidai da shi. Isa ke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai mun umarni da wani aiki. Annabi ya sake cewa, ne maka umarni da ka dinga yin azumi, domin babu wani aiki da ya kai shi. Isa ke cewa, wani aiki zan yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ne maka umarni da ka dinga yin azumi, domin babu wani aiki da ya kai shi. To kaga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya azumi har sau uku a cikin wannan hadisi. Ɗan uwa musulmi, gaba ta uku ta wannan hadisi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa a cikin wannan wata ne ake tattara dukkanin ayyukan bayi da suka yi a shekara domin a ɗaga shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To mu sani cewa ɗaga ayyukan bayi yana da matakai da ake bi. Akwai ayyukan da ake ɗaga su a dukkanin sati-sati, wanda shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a ranar Alhamis, dukkanin bayi ayyukan da suka yi na wannan sati mala'iku suna tattarawa su miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma a wannan ranar ta Alhamis Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ma ya kwadaitar da mu da mu dinga yin azumi, saboda ya nuna mana mahimmanci na azumi. Shi kuma wannan daga ayyukan da ake a wata na Sha'aban shine ayyuka na shekara baki ɗayansu. Dukkanin ayyukan da bawa'i za a tattara soje guda, an rubuce su, an killace su, sannan za a je a taskance su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka kenan wannan yake nuna mana mahimmancin mu kula da wannan wata, ba sai Ramadan ya zo ba, domin shi ma wata ne wanda yake mai alfarma, wata ne wanda yake mai daraja. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Yan uwa musulmi, a ƙarshe akwai wani jan hankali da ya kamata mu bisa saƙonni da malaman mu suka bamu, shine kowa ya san irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gari namu mai albarka na Kano, dangane da fitintinu da wani mutum ya bullo da su na yin mummunan fassara dangane da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan mutum ba kowa ba ne face Abdul Jabbar, dan gidan Ashik Muhammad Nasir Kabara, wanda dukkanin abubuwan da suka faru ba boyayyu ba ne ba a wajen uwa musulmi tun daga satukan da suka gabata, wanda wannan mutum ya ɗauki gabara na ɗauko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yi musu muguwar fassara wacce take ba a taɓa jin ta ba a bakin wani musulmi a tsawon tarihin musulunci. Wanda hadisan da yake ɗaukowa hadisai ne sanannu waɗanda wannan gari namu mai albarka sama da shekara 500 ana koyar da waɗannan hadisai. Su ne hadisai na littafanmu na Sahih Bukhari da kuma littafi na Sahih Muslim. Zai ɗauko hadisi ya murguɗa masa fassara, zai ɗauko hadisi ya juya ma'anarsa.
Ba irin ƙazanta da aibu da muguwar kalma wacce bai jingina ta zuwa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama fyaɗe, ya jingina wa annabi zina, ya jingina wa annabi luwaɗi, ya jingina wa annabi gulma. Ba ƙazanta iri-iri zai ɗauko yaɗa ta ce haka hadisin yake nufi, wanda kuma kowa ya sani cewa waɗannan littattafai ba ɓoye littattafai ba ne ba, littattafai ne da a masallatai ake tara al'umma a karanta musu su. To wannan ya sa malamai na wannan gari mai albarka suka taru a bayan martani da wayar da kai daga al'umma da aka yi ta yi tsawon shekaru. Malamai da suka ga abin ya ci tara suka kai koke zuwa ga gwamnatin wannan jiha mai albarka, wanda kuma Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, ya ɗauki matakin da ya dace na dakatar da shi daga abubuwan da yake yaɗawa na guba tsakanin al'ummar musulmi. A bayan 'yan kwanaki ya nemi da a tattauna da shi, kuma nan take malamai na wannan jiha suka amsa cewa sun yadda za a tattauna da shi. Amma cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hikimarsa aka samu wasu lalatattu cikin lauyoyi suka shiga suka fita, suka zo da wasu bayanai nasu da wani salo na zancensu kan cewa wannan zaman ya saba da ka'ida. Suka rusa wannan abun da malamai suka tsara na sa shi a gaba, na a dirtse shi, a ƙure shi, domin a ceto raguwa al'ummar da ya halakar da su, wanda hakan ya sa ba a yi wannan tattaunawa ba a satin da ya gabata. A jiya kwatsam sai ga wata sanarwa da kafa ta BBC suka yada da wasu daga cikin kafafen sadarwa kan cewa wai shugabanci na malaman Najeriya yana ba da umarni akan cewa lallai gwamnatin jihar Kano ta ba wannan mutum dama ya ci gaba da karatuttukansa a masallacinsa. Wanda wannan sanarwar da ita BBC ta fitar ta ɗauko ta ne daga wani mutum daga jihar Bauchi na ɗan garin Tafawa Ɓalewa, wanda hasali shi wannan mutum gaba ɗayansa ba malami ba ne ba ma, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, baya magana da yawun malaman Najeriya. Sannan abu na uku, ɗalibin shi Abdul Jabbarin ne, yana cikin waɗanda ko yanzu a wayata da za a haska al'umma yana cikin waɗanda suka tafi haƙƙi zuwa ƙasar Iraki tare da Abdul Jabbar. Shi ne kuma sakatare na ƙungiyar Abdul Jabbarin na Najeriya baki ɗaya. Amma duk wannan abubuwa BBC ba su kalle su ba, haka suka ɗauko a shafinsu suka rubuta cewa wai ƙungiyar malaman Najeriya tana ba da umarni akan cewa gwamnatin jihar Kano ta buɗe Abdul Jabbar masallacinsa ya ci gaba da yaɗa abin da yake. Nan kaga yake nuna cewa akwai wata ajanda ɓoyayya tsakanin wannan ɓangare na shi Abdul Jabbar da kuma wannan kafa ta BBC. Domin ko a aiki na 'yan jarida a matsayinsu waɗanda suke da ƙwarewa sun san dai shugabancin malaman Najeriya a hannun wa yake. Idan batu na fatawa kake yi, ka san cewa mufti na Najeriya wane ne shi. Sannan idan batu na ƙungiya addinin musulunci kake, ka san wace ƙungiya ce mai suna wacce take wakiltar dukkanin musulman Najeriya. Wanda wannan mutumin kwata-kwata ba shi da alaka da ƙungiyar malaman Najeriya, sannan ba shi da wani shugabanci a cikinta. Amma a haka gidan rediyo na BBC ba su ji kunyan Allah ba, ba su ji kunyan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba su ji kunyar al'umman musulmin da suke Najeriya ba, suka ɗauko suka rubuta cewa wannan mutum da yawun malaman Najeriya yake magana. To hakika wannan zance ƙarya ne, zance ne wanda ba shi da tushe. Kuma mu a ɓangaren mu muna tuhumar ita kafa ta BBC kan cewa tana da wani mummunan mafita, mummunan manufa dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman ma abin da ya shafi shi Abdul Jabbar. Domin salon yadda suka bi tun daga lokacin da Abdul Jabbar yake abubuwansa, sun je sun yi hira da shi, sun ba shi dama ya faɗi maganganun da ya ga dama na ƙarairai da isa bai. Sannan a bayan gwamnati ta dakatar da shi, nan ma sun je har gidansa sun hira da shi, ya faɗi dukkanin abin da yake so, wanda babu wata kafa da ta kusan goya masa baya 100% sama da kafa ta BBC. Sannan kuma a tsari na jarida ya kamata a ce kafin ka saki labari ya kasance kana da me, kana da ingantacciyar masaniya dangane da wannan labarin da ka saka. Amma duk wannan BBC ta take shi, ta yi watsi da shi, babu izina, babu la'akari da dukkanin wasu ka'idodi, ta ɗauko ta yaɗa ƙarya wai cewa wancan malamin yana magana ne da yawun malaman Najeriya. To wannan magana babu shakka ƙarya ne, zance ne wanda ba shi da tushe, zance ne wanda ba shi da asali. Sannan abu na ƙarshe, har yanzu malaman Najeriya suna nan akan bakarsu. Na ɗaya, kan cewa Suna goyon bayan gwamnatin jihar Kano akan abin da ta yi na rufe masallacin Abdul Jabbar da kuma hana shi magana a dukkanin kafafen sadarwa, domin wannan haƙƙi ne da yake kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ita gwamnati ba titi ne aikinta ko kuma gadoji ba ko kuma aikan lafiya. Mafi girman abin da gwamnati za ta kare wa 'yan ƙasarta shine addininsu, domin babu wani abu da yake da kima yake da daraja sama da addini. To da haka muna goyon bayan gwamnati har yanzu akan wannan mataki da ta ɗauka na hana shi magana da kuma rufe masa masallacinsa. Abu na biyu shine har yanzu malaman jihar Kano suna nan akan matakinsu na goyon bayan zama da Abdul Jabbari, domin zama da shi shine zai ceto ragowar mutane ko al'umma da ya hallakar da su. Zama da shi shine zai yanke hanzari daga dukkanin abin da wasu suke rayawa na cewa abin da yake faɗa yana da gaskiya ko abin da yake faɗa yana da dalili. Wannan abubuwa guda biyu su ne saƙonni da ya kamata mu isa zuwa ga al'ummar musulmi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana addininmu, ya kare mana imaninmu. Dukkanin wasu miyagu masu ƙoƙari su kawo matsala addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ka san su, Allah subhanahu wa ta'ala kai mana maganin su. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da imani da lafiya da wadata. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. وقوموا.